أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسط الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na shida a cikin Ruhul Adabi, a cikin Rimahu na Shehu Futi radiyallahu anhu. Allah ka shayar da mu min bahri bijahi Rasulullahi. Wai ma yanzagannaka min ash-shaytani nazgum fasta billah. Wannan wato abin da Ubangiji ke magana, shaidan yana tasamma mutane, yana kai musu hari. Shine ranar da muka yi magana wanda shaidan ya rantsuwa ya ce Ubangiji, wai zatika wa jalalika, tunda Allah ya kori ya tsine wa shaidan daradahu wa la'anahu, sai ce wa izzatika wa jalalika ma abraha agoyi ibadaka ma damat arwahahum fi ajsadihim. Na yi rantsuwa da buwayenka Ubangiji na, ya san Allah ne ya yi shi, da jalalaka ba zan gushe ba, ni kuma tunda akan Adamu ka tsine mu, in ji shaidan. To ni kuma in dai rai na jikin bayinka wanda ka yi su, ni kuma sai na batar da su. Sai Allah ya ce to babu laifi. Tunda an yi fito na fito haka, sai Ubangiji shi kuma ya ce wa izzati wa jalali, na yi rantsuwa da buwayata da jalalata, ma azalu astaghfir lahum man astaghfiruni, ni kuma ba zan gushe ba ina gafarta wa duk wanda ya ce mun astaghfirullah. Inda abin da shaidan zai yi yayi kenan ko? Eh, za ka yin mun baka dama, amma kuma ga abin da Ubangiji kuma zai yi. Wannan shine na ce ranar na ce to za mu yi karatu akan wannan. Shaidan aikinsa batarwa ne kawai, shi ne mudillu.
Sunan Allah Mudillu an yi shaidan da shi ne. Saboda haka a da'iman shi yana tasarrufi ne, yana gadara da kasancewarsa mudillu ne. Saboda haka yana ganin zai yi abu, yana da ƙarfi daga cikin sunayen Allah. Sannan akwai sunan Allah Hadi. Sunan Allah Hadi shine sunan Annabi Muhammadu. To wayanaka la tahdi ila siratil mustaqimi. To wannan sunan na manzo Allah Hadi, shi kuma ko ina da shi Allah ke shirya, da manzo Allah Allah ke shirya. Idan mutum ya gane sunan Allah Alhadi Almudillu, to duk gurin da Hadi zai shiga, duk gurin Mudillu zai shiga, Hadi zai shiga. To shedan shi kadai ne a duniya, shi ma na'ibai yake da su, kamar yadda manzala shi kadai ne a duniya. Akwai gurin da shedan baya nan? Amsa. Akwai gurin da shedan baya nan a duniya kaf? To akwai gurin da annabi baya nan a duniya? Duk gurin da yanzu ga waya ai suna ɗaya, suna biyu suka tara. Hadi ne, mudillu ne. Duk gurin da za a iya ɓatar da mutum, za a samu shiryansu kuma a gurin. Duk ta inda aka je, wannan siffan ya haɗa sunaye biyu, mudillu ne kuma hadi ne, mai ɓatarwa ne kuma mai shiryarwa ne. Wannan abu duk mai bi izinin lahi ne, duk ba wanda yake yin wani abu ba da izinin Allah ba. Amma watakila ƙwaƙwalwar mutum zai fi ganewa da wannan, watakila wanda kuma ya fahimci abin da ake nufi ba sai amma dogon bayani ba. To amma ke in aka kauce, shi yasa malamanmu faiza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Duk ayoyin da ake karanta a wuridi ƙur'ani ne. To idan da ka karanta alƙur'ani, ayar da za ka karanta, fasta'iz billahi, ka nemi tsaron Allah, domin shi Allah shaiɗan a wajensa kare ne na Allah, kare ne na Allah. In da ka shiga gida, gidan da za ka shiga, in dai gidan akwai karen, to kamata yi ka nema ma'abucin mai gidan ya kama maka karen. Shine in ka zo karatu ko ka zo aikin alhairi, shine gidan. Wajen wazifanmu sai mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mun shiga. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, har siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai a fara astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Duk wannan aikin An yi maka ibtitahi da shi. Sannan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi wal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ihtitami subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An gama lazimi na safe da yamma. To haka ne, ashe in da ka zo sai ka bi zirin aikin Allah, sai ka tafi akan wannan. To an yi ihtitami kenan, ya zamo hitamuhum miskum. Imma yanzagannaka min ash-shaytan nazagum fasta'iz billah. To in zigagi ɗin nan na shaidan ba za ka iya ture shi ba, ba ka da ƙarfin da za ka iya turewa. Ubangiji shi ne yake da ƙarfi a kansa. Wannan shi ne dalilin maganar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa da aka tambaye shi, shin wai dole ne sai mutum ya zaɓe shehi ya laƙana masa ɗariƙa? Sai Shehu Tijjani ya amsa ya ce a ba dole ba ne, idan mutum ya san zai iya warware wasu wasin shaiɗan. Amma in ya san ba zai iya ba, to dole ne. Kaga ashe ɗariƙa ba dole ba ne an aka tafi shi a daruri, amma in aka tafi shi a nazari dole ne. In aka dube shi a nazari to dole ne. Amma in mutum yana ganin a ba dole ba ne, to wannan shi ne sai mutum ya taba ya tafi din. Amma kuma an san man laysa lahu shehun fashaidanu shekhahu. To wannan shine maganar da na ce in Allah ya da shi za mu tashi. Allah maɗaukaki ya ce illa ibadaka minhum mukhlisin, wato inna ibadi laysa laka alaihim sultanun. Lokacin da Allah yake faɗawa shi shedan, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, baka da riba a kansu. Can da ya yi magana Allah ya amsa masa kuma a cikin Allah ya amsa masa Isra'i, Allah ya amsa masa suratu Sat, sai ce illa ibadaka minhum mukhlisin, sai dai bayanka wanda ba zan iya ja da su ba. Kaga laysa laka alaihim laysa laka laysa inna ibadi laysa laka alaihim sultanun. Wannan ya nuna shaidan ya yarda ba yadda zai. To suma zakara radiyallahu anhu, sai shehi ya ambaci salasa umurin, alamari guda uku, liman arada la mahabbata min Allah azza wa jalla, ga wanda yake neman samun soyayyan Ubangiji. Wala shakka, babu kokonto, anna ma yujabul mahabbata Allah lil abdi, duk abin da ke sa kai abu Allah ya soka bawa, Allah ya so bawa, yazidu imanin, yana ƙara imani. Shine wancan hadisin, man adali waliyan faqad azantu bil harbi.
Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, Allah bai taɓa sa wani bawa yi aiki wa Allah wanda aka farlanta masa ya tsaya kansu ba. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya, mafi soyuwa a gare ni abin da aka ce maka kayi sallah, kayi zakka, kayi azumi, kayi kaza, wannan an sa maka kayi, ka kiyaye, illa ahabbahu. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya, taqarrubi kenan, shine aikin dole, taqarrubi kenan. Illa ahabbahu fa iza ahabbtu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bi. Wa ma taqarraba ilayya abdi, bawa na bai nemi kusanci a gare ni bayan farillan da na samar ba, to sai soyayya ta shiga tsakanina da shi, sai na so shi. Daga na so shi dan zamo ni ne jinsa, ni ne ganinsa, ni ne hannunsa, ni ne ƙafansa. In ya tambaye ni zan yi masa, in ya nemi tsari na, Allah ya rantse zan tsare shi. Kaga mizanin ya ƙara shiga, mizanin ya ƙara shiga. To muhabbatul lahi lil abdi yazidu iman, ƙarin imani ne. Awwala mabatul abdu rabbi. Alhamdulillah. Mabatul abdu rabbi, bawa ya so ubangijinsa. Ƙala, Ubangiji ya ce, ya hibbuhum wa yuhibbunahu, dan so su dan suna so na. Eh, dan so su bayin kenan, dan suna so na. Ashe son Allah yana sa Allah ya so bayinsa. Allah shi kuma son bayi a wajen Allah aiki ne. Eh, sai ka yi aiki. Daga cikin aikin shine akwai ƙaulan, akwai fi'ilan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ziyadatul imani ne. Kaga ƙaulun ne. Eh, jaddidu imanikum bi ƙauli la ilaha illallah. To ashe yazidu fil imani ne, yazidu fil imani ne, domin duk la ilaha illallah wanda ka faɗa, to wani imani ne ke ƙaruwa akan wanda kake da shi. Saniha, na biyu, ittiba'ahu sallallahu alaihi wasallam, bin manzala fi kulli harakatin wa sukunin, cikin dukan haraka da sukuni. Wannan sunan shi ibadatu. Wa qaulun wa amalin hal, kaga ya hada qaulu, ya hada amalu, ya hada hali. To in ka koma can mun yi magana sanin manzala, sani na manzala akwai an fitar da shi a shari'a, an fitar da shi a ibadatan, an fitar da shi a huluku, an fitar da shi a halu. Sanin annabi akwai wanda su gaba ɗaya ana kira su malaman shari'a. To su za su faɗa maka abubuwan da suka runtumo ne wanda suka ɗauko. Abin da suka ɗauko shine ainihin addinin. Yawa Za su faɗa maka, za su faɗa maka, za su faɗa, za su karantar maka. Marji'ahum ko martabatin aljannatu, aljanna suke samu da wannan aikin. Wasu kuma abidai ne, aiki suke yi, su kuma aiki suke, sun koyi annabi ne ta wajen aiki. Su kuma martabansu yasni alaihim rabbu yawmal qiyamati, Ubangiji zai yabe su ranar tashin kiyama ala ru'us lashadi. Sannan akwai wanda huluquhu, ɗabi'an annabi ake koya, ɗabi'a annabi, afuwa, yafiya, rangwame, tsallake kaza kaza, irin ɗabi'u wanda zafafa da su zo. Amma manzala ya ce ka zo kana neman naira, a ce an baka miliyan 1, e, kana haka irin wayannan ɗabi'u na rasu, ahlaqur rasulullahi hulqun. Sannan akwai halu, akwai halaye. To duk wayannan ga baki ɗaya suna tafiya ne a mizanin ma'arifan manzala, domin ƙofan shigan annabi ne, ƙofan shigan annabi ne. Ƙala ta'ala, Ubangiji ya ce, in kuntum tuhibbuna Allah, idan da gaske Allah kuke so, fattabi'uni, ni za ku bi. In dai Allah ake so, to ni za a bi. Yuhibbukum Allah, bina ne za ku samu son Allah a ciki. Salisa na uku, a ɗaharatul kamilati, sarki cikakke, min kulli ma wallahi, duk abin da ba Allah ba azza wa jalla, zahiran wa baɗinan, shine tsarki. Ƙala ta'ala, Ubangiji ya ce, wallahu yuhibbul mutahhirina, Allah yana son masu tsarki. Kaga abubuwa uku duka yazidu fil imani, yana ƙara imani ne. Ƙultu, sai mai littafin ya faɗa, wa jumlatu ma zukira huna, ma zukira huna min al-hisali, jumlan abin da na ambata a nan min al-hisali, daga kyawawan ɗabi'a, allati tazidu fil imani, wanda take ƙarawa a cikin imani. Yace to 55 haslatan, na faɗi abubuwan da ke ƙara imani guda 55 ne. Fajat bihamdillahi mutabiqatin, ta zo daidai da dacewa fusulu hadal kitabi, adadin fusulu hadal kitabi, adadin fasalin wannan littafi, min gairi qasadin minni, ce wallahi ba haka kuma na niyya ba, ni dai na kawo ne kawai, sai daidai da adadin fasalin littafin. Fasalin kuma mujibu ne, sunan Allah mujibu ne, adadinsa mimun 40, jimun 3, ba a mujibu yawon ko jimun 3, ba'un 2, ya 10, kaga 55, sunan Allah mujibu. Waina ma hiya muwafaqatul ilahiyya, dacewa ne na Ubangiji wanda ya mun haka. Walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah.
Tatmima, cikawa. Man arada salahu amalihi, wanda yake son ya gyara aikinsa, wasu qamatahu, ya samu istiqama ma Allah azza wa jalla, tare da Allah, fala ya takallamu, kare yi magana illa fi daruriyati, sai cikin abin da ya sani, wa ma ya'anihi, da abin da ya dame ka. Yawa abin da ka sani ya kamata za ka yi magana, abin da baka sani ba kar ka yi magana kai. In kana son salahan aikin ka yi kyau kuma ka samu istiƙama a kan abin da kake kai. Ƙallahu, Ubangiji ya ce, ta'ala, ya yi walazina amanu ittaqullaha, ya ku wanda kuka imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadidan, ku faɗi magana wacce take dacecciya, wanda mutum ya sani kenan. Yusli lakum a'malakum, to aikin ku zai gyaru. Eh, to in mutum ya duba wanda suke katsalandan suke faɗuwa cikin maganan malamanmu na sufanci, na kaga maganan Allah da ya hana su ba su ji ba, ba su ji ba. Ya yi walazina amanu ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadidan, ku faɗi abin da ku san shi na larura. Yuslih lakum a'malakum, to Allah zai gyara aikinku. Wato da ka sami islahul a'mal wastiqama. Amma ka ɗauki larabcin da baka san shi ba, ka yi ta magana a kai. Kamar yadda jiya na ji wani yake cewa fama kada fi sharqi wal garbi fadfadin ila makkata illa li shamin zai walimla wa ainul yawma ainu muhammadin. Sai yana fasaranta abin da ake nufi a nan gurin, yadda shi yake nufin ba haka ake nufi ba. Wa ma qadaw fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkata illa li shamin shizai, ma'ana iktida'i bi rasulillahi ne, iktida'i bi rasulillahi ne. Walimla, dan me ba zan faɗa ba, wa inil yawma ainu muhammadin, a kawo abubuwan da ya saba a cikin biyayyarsa da manzo Allah. In babu to ƙanshin annabi ake shaƙa, shine abin da ake nufi. Ƙanshin annabi ake shaƙa. Aka koma wajen mai mimiya yake cewa Shehu Ibrahim yake faɗan ibadarsa da kaza da kaza, ma'ana abin da ya ga Shehu Ibrahim ya bi na annabi Muhammadu, to shi yake bi, abin da yake nufi kenan, shine sallansa, shine azuminsa, shine kaza. Wannan ganin yake magana, ba wai wani gani daban ba. Shi yasa Shehu Ibrahim din ya faɗa, ai ya faɗa, ya ce nafa anniyal asharara daha wa saƙali rijalu tuqa. To ai rijal tuqa din ka fahimci abin da ake nufi, duk abin da manzo Allah yake aje kafansa a gurin, a nan gurin Shehu Ibrahim yake aje kafansa. Ko a kawo wani abu a ce ai baya bin annabi, baka san larabcin ba ne, saboda haka baka san manufan abin da ake nufi da larabcin ba. Binsa da annabi yake magana. Walau sawwaru ni fil haqiqati lan taro siwa shasin mahabubi bi atamattau. To abin da suke magana su Gaba ɗaya abin da ake so su gane, ana magana yadda ya ebo abin a wajen manzala ne. Ka koyi abin da na fahimta nake tadbiki akan halaye na Annabi Muhammadu da irin ɗabi'an manzala, wannan abubuwan nake kwaikwayo, ban kauce a ciki, ban canza ba. Shine in ka kalla, ka kalli annabin ne, abin da ake nufi kenan.
وإذا صار خير
Iza sara khairal halqi sirtu wara'ahu wa in halla yawmin fal masiru bai. Duk abin da yake ishara kenan. Ma'ana su kuma nan da yake yan hauri ne, sai suka haura. Abin da ake nufi, duk irin wayannan sun kasa ganewa, saboda annabin ai shine muktadi, yuktada bihi ne, ana koyi da shi ne. To koyin da za yi da manzala sallallahu alaihi wasallama, a dinga lura da abin da yake kai. To wannan duk shine ake kawowa. Mutum bai san abu ba kuma ya ƙi yadda bai sani ba, kaga dole za a shiga cikin bala'i. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah yake yi. Walam, mutum ya sani anna zuhuda fi duniya, shi gudun duniya, yurisul ilima, yana ba mutum ilimi min gari ta'allumin, ba tare da ka nemi ilimin ba. Wal hadiyu, kuma yana sa shirya bigairi hidayatin, ba tare da shiryan ba. Wal izun, kuma buwaya ne min gairi ashiratin, ba ta yan uwantaka ba. Wal ginan, wadata ne min gairi malin, ba tare da dukiya a hannu ba. Qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, wa man arada an yutihi Allahu ilma, wanda Allah yake, wanda yake neman ya samu wani ilimi bi gairi ta'allumin, ba tare da ya nemi sani ba, wa hadain, ya samu shirya bi gairi hidayatin, ba tare da shirya ba, fal yazid fi duniya, ya guji duniya, duk Allah zai bashi, duk Allah zai ba mutum. To idan ka yi, Allah ya yi maka. In muka je wajen wazifa, na faɗa wa mutane wajen wazifa ana buƙatar kar mutum ya yi zamansa yadda ya ga dama. Haɗuwa kusa da kusan nan, wannan haɗuwan jonuwan ko jonu iyayen da kuke, to a cikin ku wanda ya fi kowa imani, domin a cikin ku dole wani ya fi wani. To haskensa ana zikirin Allah, gurin yana haske ne gurin gaba ɗaya, ana kiran Allah, to sunan yana circulation ne, yana zuwa yana dawowa kamar saƙa, zai dinga tafiya yana dawowa kamar saƙa. To a nan kai wuridin da kake yin wannan, akwai ɗabi'ar ka mara kyau, ko ƙarya, ko zalunci, ko annamimanci, ko girman kai, to Allah yana iya cire maka wannan girman kan. Saboda wannan kana iya zama irin wannan mutumin, sai Allah ya janye maka, kuma baka san kai wani aiki ba a lokaci ɗaya. Zaman yana goge wa mutum zunubi daban-daban, amma baka sani ba. To shi yasa wani ya barkale, wani ya koma can, wani ba ƙa'ida ba ne. Zaman ake a shirye, kowa ya a daidaita wajen zaman wuridi. To da ka ga mutum ya samu ɗabi'a wanda bai san ɗabi'ar ba, Allah zai cusa masa tsoron Allah, zai shige shi, haske zai shige shi, abubuwa da yawa za su samu mutum.
Saboda abun addini ne, addini ne. Allah taimake mu. Manzo Allah ce, wa qasa iza zahida al-abdu fi dunya, idan bawa ya guje duniya, warasahu Allahu salasa hisalin, Allah zai gadar masa ɗabi'a guda uku. Izan zai samu buwaya min gairi ashiratin, ba wai ‘yan uwansa ne suka sa ana tsoronsa saboda ‘yan uwansa ba, wannan gwamna ne, wannan sakatare ne, wannan general ne, wannan a babu, babu. Waginan zai samu wadata min gairi malin, ba sai yana da kuɗi a hannu ba. Eh, Allah ka ba mu. Wa ilman, Allah zai ba shi ilimi min gairi ta'allumin, ba sai ya nema, ma'ana ba sai ya yi, ba da karatu ba, ba da karatu ba Allah zai baka. Kaga wannan zai koma zai ƙara maka man amila bima alima, wanda ya aiki da abin da ya sani, kaga an sake dawowa da kai baya. Warasahu Allahu ilman min ghayri la yadlib, Allah zai bashi ilimin da bai nema ba, zai gadar da shi ilimin da bai nema ba. Wannan shine manzala ke cewa makarantar sufaye kenan, ittaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku waye Allah. Akwai wanda ya fita daga cikin wannan ƙa'idan? To duk wanda shi yasa sufi da ka gan shi kamar jahili, wani bai iya rubuta komai ba, amma in ya faɗa maka wata kalma sai ka ga halittun sama da ƙasa ba wanda zai iya gogewa. Haske ne, tsayawa a gurin da aka dakatar da shi ne. Kar mutum ya shigo ya dinga shiga abin da bai sani ba a matsayin ya sani, don ka nuna wa mutane ba su isa ba, ko ka balle ka kafirtar da mutane kawai gadanganan kanka tsaye. Wannan damuwa ne, Allah kiyaye. Ƙultu, sai mai littafin ya ce, wal hamisu, na biyar, min fa'idin zuhudi, na daga fa'ida na zuhudu, muhabbatullahi ta'ala, Allah zai so muhabbatullahi ta'ala lizahidi, son Allah ga mai gudun duniya. Qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya faɗa lillazi sa'alahu, ga wanda ya tambaye shi, an amalin yuhibbuhu Allah, wani aiki zan yi Allah ya so ne, wa yuhibbu nasu, kuma mutane su so shi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, izhar fi duniya, ka guji duniya, yuhibbuka Allah, Allah zai so ka. Wa zahar fi ma inda nasi, ka guji abin da ke hannun mutane, yuhibbukan nasi, mutane za su so ka. Wa man arada an yakuna Allah ma'ahu, wanda yake so Allah ya zamo tare da shi, fi kulli shay'in, cikin kowane abu, fa huwa fi amanin, to yana cikin aminci kenan. Eh, yana cikin aminci. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina, wa'lamu, ku sani, anna Allaha, shi Allah, ma'al muttaqina, yana tare da masu tsoron Allah. Kaga ma'iyya nan, ma'iyya, tsoron Allah aiki ne, tsoron Allah aiki ne. Yawa, misali kawai ka kadarta ganin mata, ganin mata ka ɗauke shi abin da yake ruwan sama ne, wanda ya game. Ka kalli mace ka ɗauki kanka, za ka ji shaidan yana cewa sake kallonta, ko irin shigan da ta yi ko ta yi maka a tunaninka haka ka ƙi. Sunan shi tsoron Allah. Shi ne dalilin Allah da yake cewa malamai walaisa fi nazaratul ula min ghairi ta'ammudin harajun. Dan ka kalli mace bugu ɗaya, wannan ba laifi ba ne. Bugu ɗaya haka, kar ka sake na biyu, saboda na biyun abin da zai ja ka akwai ma'aikata ne na shaidan. Mata ma'aikata ne na shaidan. To yaya kuma wanda suka fito kasiyatun ariyatun a haka kawai ga yadda suke, yaya kuma wanda suka fito kasiyatun ariyatun? Kaga ashe duk abin da ake buƙata ana neman a kau da kai don ka tsoraci Allah ne. To inna Allaha ma'al muttaqina. Idan ka ji tsoron Allah a irin wannan kawai, ba kawai ba, a irin wannan zaka ga mutumin da yake tsoron Allah ba iya kallon su, yana ya wuce wanda yake yawan kallon su. Ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne. To wannan sanin barin kallon, to Allah yana tare da kai. Eh, Allah yana tare da kai. Kaga wanda kuma yake yin kallon, Allah baya tare da shi, domin Allah baya so a yi kallon. Baya so, saboda zai halakar da kai. Shi kuma duk abin da Allah ya ce baya so, ba wai kai ne za ka cutar da Allah ba, a'a, kai ne za ka cutu. Ai an hana ka zina, ba wani abu ne ya sa ka hana ka zina ba, cutuwan kanka zai dawo. An hana ka sata, ba wani abu ba ne ya hana ka, ba za ka cuci Allah ba ne, a'a, kai ne za ka cutu. An hana ka yi da wani, ba wani, ba Allah ne za ka cutar ba, kai ne za ka cutu. An hana ka giba, ba wani ne, ba Allah ne zai cutu ba, kai ne za ka cutu. Duk abun yarju ilal insan, yana dawo jikin mutum. Saboda haka idan ka buge duk ka kawar, ya zama Allah ne manufanka, to ka inna Allah ma almuttaqina. Tsoron Allah yana tare da almuttaqina, wanda ya kana tare da Allah, Allah ka samu na tare. Akwai wani hadisi, inna Allah ma da'inu hatta ya qadi dainu. Wani sahabi kowane lokaci ba shi yake ci, saboda inna Allah ma'ahu, dan Allah yana tare da shi. Inna Allah ma da'in hatta ya qadi dainahu, Allah yana tare da wanda ake bin shi bashi, ma'ana Allah zai taimake shi har ya biya bashin, to sai sake cin bashin, saboda ya zamo Allah yana tare da shi. To ba magana haka kawai ba ne, a ka fahimci menene manufan don ya zamo ma'iyya tashi tana tare da Allah, ma'iyyan taimako tana tare da shi kowane lokaci. Allah ya yi masa alkawari zai taimake shi, to wannan ma'iyyar tana tare da shi din dan shi yake cin bashi. Dan in mutum kowane abu a fahimci fiƙihunsa, a gane me ake nufi da shi. In ka fahimta za ka amfana, ka amfanar, amma in baka fahimta ba shikenan.
In ya ci sai ya biya kenan kuma.
Eh, dama hakan ne. Eh, a dama ai tsoron Allah yana tare da ai ma'iyya ake duba.
Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, ai an san mai kuɗi ne. Abdurrahman bin Aufin an san mai kuɗi ne. Wannan sun daga cikin masu kuɗi. Amma waye ya san Abdullahi Zubairu bin Awam miloniya ne? Ai ba wanda ya sani. Wanda lantana libir ta sauka akan gonan shi ne. Abin da aka ba wa matansa Abdurrahman bin Aufin, Abdurrahman bin Aufin, Usman bin Affan, shi lokacin da Zubairu zai rasu sai ya kira ɗansa, sai ya ce, to lokaci na ya yi zan rasu, amma in na koma ga Allah, ka ce Allah ya biya mun bashi na. Ka ce Allah ya biya mun bashi na. Sai da aka yi shekara 4 ana biyan bashinsa. A mausimil aikin haji, saboda ɗan kasuwa ne, shi ne surkin sai na Abubakar Siddiq. Sai da aka yi shekara 4 a taron aikin haji saboda yanka, saboda shi duk wanda ya zo wajensa ya ce ga kuɗi na ajiya, sai ce a ka ba ni bashi ranar da ka zo in biya ka. Kun san hikima? In aka ba da ajiya ne, in dai ajiya aka bashi, to in ya taɓa haramun, saboda ajiya ne. Amma in bashi aka bashi, zai sa a cikin kasuwanci, zai yi ciniki, ka bani bashi amma dan ranar da ka zo zan biya ka kuɗinka. Kaga tangaran a buɗe ba wani abu. To amma yanzu za ka ba mutum ajiya sai ya tafi da shi ya yi ta kasuwanci a ɓoye, kuma duk kuɗin da ka samu haramun ne, ba izini, kuma kuɗin na narkewa aksari. To rashin bin addini shine abin. To da aka zo shi a lokacin sai da aka samu, ina jin bayan an yi shekara 4 ana biyan bashi, sai da aka samu miliyan 51 a wancan lokacin, wanda ba ji kuɗin Abdurrahman bin Aufin ya kai wannan ba. Wajen rabon gado kawai matansa abin da suka ci, shi ya nuna maka. In ka duba cikin Dalilul Falihina, sharhar Riyadu Salihina, za ka ga abin da yake. To irin wannan. To kaga ai inna Allah ma adda'inu hata ya qadi dainahu. To ai Allah yana tare da su. Kaga shi ma cewa yi ka ce ubangijin Zubairu ya biya masa bashi. To haka kaga akwai hikimomi a ciki. Na'am. Qallahu ta'ala, Ubangiji ya ce, walamu, ku sani annallaha ma'al muttaqina. Allah yana tare da almuttaqina ma tsoronsa. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, inna Allaha ma'al ladzina taqaw, Allah yana tare da wanda suka ji tsoro na, wallazina hum muhsinuna, wanda kuma suka ƙara. Kaga lillazina ahsanu husna. To sannan Allah ya sake cewa inna Allaha ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Allahumma ja'alna minas sabirina.
Wallahu ta'ala muwaffiqu bimanihi lis-sawabi. Ubangiji shine mai datarwa ga dacewa. Wa ilayhi subhanahu al-marji wal ma'ab. Ubangiji wajen sa muke komawa, shine makoman mu kuma. Za mu tsaya nan. Eh, saboda gwargwadon yadda karatun zai zo ko nawa ne kawai in ya ba mu abin da zai ba da ma'ana a gane da yaya wasiƙan waliyan suke, me suka isar a cikin ayyukansu, me suke faɗa, saboda mutane liya halaka man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyanatin. Eh, Allah ka ba mu nasara.
Kamar shi, kamar wanda kuke mu'amalar kasuwanci da shi, sai wani lokacin ya karanta bai sani ba, ko kamar bai sani ba, wannan ma akwai laifi?
Kai ma daga faɗan kasan laifin ne. Karanta bai sani ba. A tuntuni ka ce ba ka ba shi kawai. Shi ne a yi abun ala basiratin. Shi ma'amala sunansa ma'amala. Akwai muhafafa, akwai mugallaza. Shehi wata rana ya faɗa mu ana magana a Ibadan ne. Sai wani suna musu, wannan yana cewa wane ya fi wane tsoron Allah. Ce gaskiya wane ya fi wane tsoron Allah. Sai wancan yana cewa a'a, wane ya fi wane tsoron Allah. Duk yana tsakani yana ji. To kowane da aka faɗa na tsoron Allah, shikenan sai ya tashi, shi kuma sai ya fito da kuɗi, sai ya je wajen ɗaya daga cikin shehin, sai ya ba shi aron kuɗi, ya ba shi ajiyan kuɗi, ya ce akramkallahu ga wannan ajiya ta ne, ya ba shi, da Allah a ajiye mu, ya karɓa, sai rubuta date. Sai je wajen wannan ɗaya shehin, shi ma sai ba shi, ga ajiya na da Allah, ya rubuta date, ya yi watsi da su. Sai shekara ta cika, shekara ɗaya.
Ya ba da wannan ajiyar.
Eh, da ba da wannan ajiyar. Sai ya zo wajen ɗaya daga cikin shehin, shehin ya gaya min sunansa, amma na mance gaskiya, amma a Ibadan ne. Sai ya ce, kuɗin nan ne da na bayar, shi ne na ce ina son a bani. Sai ce, a to alhamdulillah, ai ba komai. Sai ya sa hannu a aljihu, sai ya ciro kuɗi ya lissafa ya bashi. Ai kuɗi ya zo. Kuma su ne waliyai a yanzu akan wancan misali. Eh, sai je wajen ɗayan, shi ma ya ce alhamdulillah, ya zo ne kuɗin nan da aka ba da amana yake so ya karɓa. Sai tashi sai shiga gida sai ɗauko yadda aka ba shi.
Shi wancan ya fi na ƙarshen.
Ka gani? Amma kaga kowa ya fito ai, amma waye ya fi wannan magayyar hul ayyamu? Ba abin da ya taɓa. Wannan kuma a jihunsa shi ma wali ne, amma bai kai wancan ɗin ba.
Shi wancan mai ɗaukowan shi ne waliyin da yake gaba.
Ya fi shi, amma duk wali ne. Kaga akwai muhafafa, akwai magallaza. Wanda za ka ba shi kuma zuwa ce wallahi tallahi bayan ka tafi nan sai kaga an shiga wani labari. Ga amana babu kenan. Yes. To haka abubuwan suke. Duk lokaci ana auna Akwai mutumin da za ka bi, ka bi shi, ka bi shi, kana ta bin shi, kana ta bin shi. Baka san shi, bai san ma kana yi ba. Amma kuma ko ina sai ka ga Allah ya ɗisa, sai a ce ruwa ne ya fi. Shi yasa ta nan ake gane waye wali. Ana ganewa. Eh, ka yi mu'amala da mutum bai san ma ka yi ba, amma kana gwada shi. Eh, kana gwada shi wajen taro ne, wajen menene, ko ina kana bin shi. Amma zaga ya tsira ya fita. Eh, Allah taimake mu.
Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار الذي صلاة تمل ولا زلا ولا أبد الزمن مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.